Ajiye shi. Yo, Annabi Isa ya dinga motsi a hannunta. Aya sai da Maryam kawai sai ta kwantar da shi. Tana kwantar da shi, Annabi Isa kawai sai ta zaune. Daga zaune Annabi Isa kawai sai miƙe tsaye, kawai sai ya zagaya wannan da'ira da aka kewaye Annabi Isa. Ai ya zagaya sai da ya dawo tsakiya. Annabi Isa sai ya ɗauki hannunsa wannan kawai yadda ki ƙasa yana duka, kawai sai ga sanda ta tumburo. Annabi Isa kawai sai zaro ta, yana ɗaga ya cike ya Annabi Isa ce: "Qala inni Abdullahi atani kitaba wata alni nabiyya wata alni mubarak." Yo, Annabi Isa ba sai ya fara wa'azi ba, ya fara wa'azi Annabi Isa. Bani Isra'ila suka ce, Maryam ta ce na'am. Kika ce waye uba? Suka ce ba shi da uba. Suka ce a ki dakata, ai biki sani ba, Allah ne babansa. Shi yasa Allah ya ce: "Wa qalatin nasara masihu binillah." Nasara suka ce Annabi Isa dan Allah ne. A wata ayar suka ce: "Inna Allaha thalithu thalatha", Allah ɗayan uku ne, Allah Allah, Maryam Allah, Isa Allah. Wasu sun rikita tauhidi. To amma abin da nake so a taƙaice, Annabi Isa ya zo ba shi da uba, amma ya fi mai uba fa asali. Kowa ya in ka tashi ka ce ni ne dan wani, sai a ce to Annabi Isa, sai ka ce ya fi da asali. To wannan shi ne Annabi Isa. Allah ya cika halittarsa da huɗu da Annabi Isa. To kamar yadda na faɗa, wannan shimfiɗa ce. Yanzu kuma za mu shiga maulidinmu na Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam, an tashi lafiya. Annabi alaihi salatu wassalam, a sai da Amina ta haifi Annabi alaihi salatu wassalam. Lokacin da a sai da Amina ta haifi Annabi alaihi salatu wassalam, ta haife shi wato da wasu abubuwa waɗanda duk wanda aka haifa ba a haife shi da waɗannan abubuwan ba. Abu na ɗaya, a sai da Amina ta haifi Annabi alaihi salatu wassalam babu jini, ta haife shi babu ruwa, ta haife shi babu mahaifa. An gane kai. A sai da Amina ta haifi Annabi alaihi salatu wassalam a wanke tas, sannan ta haife shi yana ƙamshin muski da ambar. A sai da Amina ta haifi Annabi alaihi salatu wassalam da kwalli a idansa, sannan ta haifi Annabi alaihi salatu wassalam da yankan cibiyarsa, ta haifi Annabi alaihi salatu wassalam da shayinsa. To bayan Shafa'u da Safiya, waɗanda su ne unguwar zomar Annabi, sai Safiya ta ce: "Ya Amina, wanda kika haifa ne? Ba ni shi in gani." Ai a sai da Amina ta miƙa wa Safiya. Safiya da ta buɗa don ta ga wani namiji aka haifa ko mace, tana buɗawa idan ta kawai sai ya ɗauke ganin, kawai sai ya ɗauke. Sai ta ce: "Shafa'u, ɗan duba mun ki gani yaya yake." Tana miƙa wa Shafa'u, Shafa'u tana buɗewa, ita ma ganin ta sai ya ɗauke. Ga idan ƙuru-ƙuru, amma ganin ya ɗauke. Sai Shafa'u ta ce: "Amina, ke kika haifi ɗan nan, ke ya fi cancanta ki gaya mana wa kika haifa." Ai Amina tana buɗawa kawai ita ma idan ta sai ya ɗauke. Sai Amina ta ce: "A'a, to ai ni ba na gani." Shafa'u ta ce: "To ai ni ma gani na ya ɗauke." Safiya ta ce: "To ai ni idan na ne ya fara ɗaukewa." Amina ta ce: "To da ko kun san haka kuka miƙo mun?" Sai da Amina ta ce: "To akwai wani abu da Allah yake nufi." Sai da Amina ta ce: "Ni na san ɗana." Sai ta ɗauki ƙafarsa ta dama, sai da Amina kawai sai ta ɗora a nan idanta, sai ta ƙara ɗora a nan idanta, war kawai sai idan ya buɗe. Sai ta ce: "To ni ido na ya buɗe." Safiya ta ce: "Ya aka?" Ta ce: "Matso ki gani." Sai ta ɗauki kafar Annabi sai ta dodana mata, ita ma ta sa mata, ita ma Shafa'u. Sai suka ce: "To wannan ɗa akwai wani abin al'amari a tare da shi." Shi yasa ba a taɓa ganin tsiraicin Annabi ba.
Sai ga Aisha ma aka ta faɗa ma a hadisi, ba mu taɓa gani ba, ba wata mata ta Annabi da ta taɓa ganin tsiraicinsa. To wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam mata takwas su suka shayar da manzan Allah. Mata takwas. Ta ɗaya ita ce mahaifiyarsa Asida Aminatu, ta shayar da Annabi tsawon kwanaki 3, aka ce kwanaki 7. Daga sai da Amina sai Suwaibatul Aslamiya, ta shayar da Annabi ita ma na wasu 'yan kwanaki. Ta uku akwai Khawlatu, an gane, bintu Munzir, ta shayar da Annabi ita ma na 'yan kwanaki. Ta huɗu akwai Sadiya, amma ba Halimatu Sadiya ba, wannan wata Sadiya ce daban. Ita ma ta shayar da Annabi, ita ma na wasu kwanaki. An gane ai. Ta biyar akwai Atika, ta shida akwai Atika, ta bakwai akwai Atika. Atika uku ce ta shayar da manzan Allah. Shi yasa a hadisi Annabi ya ce ana ibn awati, ni ɗan atikoki ne guda uku. Awatik wai jam'i ne na Atika, an gane ai. Sai ta takwas ita ce Asaida Halimatu Sa'adiyya, ta can alƙaryar Banu Sa'ad. To abin da yasa aka fi faɗanta saboda ita ta shayar da Annabi na tsawon lokaci. Shi yasa da an cewa ya shayar da Annabi sai a ce Halimatu Sa'adiyya, ita aka fi sani, amma mata takwas su suka shayar da manzon Allah. Ga sunayen sa an ci. To wanda ta sa a sai da Amina rannan tana kwance ga Annabi a kwiɓinta, an gane a irin kwanciyar nan da uwa take da ɗanta jariri. Kawai sai ke wani mafarki, sai wani hatifi ya ce, ya Amina, haƙiƙa akwai wata baiwar Allah da za ta zo ta shayar miki da ɗanki. Wannan baiwar Allah sunanta Halimatu Sa'adiyya, kuma za ta zo daga ƙabilar Bani Sa'ad. Wannan ita ce za ta shayar da shi. To wannan ta sa a sai da Amina wannan aka yi mata albishi. To yanzu mu kwana a Makka a gidan Amina a sai da Amina, mu koma Bani Sa'ad wajen a sai da Halimatu Sa'adiyya. Shi yasa Allah ya yi wani tsari, Allah ya nuna wata hikima a cikin Annabi alaihi salatu wassalam. Wane ne ya fi Annabi alaihi salatu wassalam? Sai Abdullahi, shi ne mahaifin manzon Allah. Ya sunansa Abdullahi, shi yasa shi ma manzon Allah ya zo Abdullahi, ake ce masa Abdullahi. Sahabbai suka tambayi Annabi, ya ma'aikin Allah, a cikin sunayenka wanne ya fi so? Annabi ya ce na fi son Abdullahi. Wace ce ta yi manzon Allah? Ita ce sai da Aminatu, wai amintacciya. Shi yasa manzon Allah shi ma yake Al'aminu, ai amintacce. An gane ai. Wace ce ta raini manzon Allah? Ita ce Halimatu Sa'adiya. A cikin sunayen manzon Allah akwai Alhalimu, wai mai yawan haƙuri. Wace ce unguwar zomar manzon Allah? Ita ce Shafa'u. Shi ya sa manzon Allah yake ai ashafi'ul mushaffaq, wai mai ceto. A ciki ma akwai Safiya. A cikin sunan manzon Allah akwai Sayyidina Safiyullahi. A ina aka raini manzon Allah? A ƙabilar Bani Sa'ad. A cikin sunan manzon Allah akwai Sayyidina Sa'ad. To haka fa Allah ya yi manzon Allah. Duk abin da zai taɓa Annabi, Allah sai ce to ga wata hikima a cikin ta. To Halimatu Sa'diya rannan sai da Halima tana kwance tana bacci, a mafarkinta sai wani mutum ya zo mata, sai ya ɗauko hannun Halimatu Sa'adiya sai ya kai ta bakin wata ƙorama, sai ya ce Halimatu shiga kawai, sai ya sa Halimatu Sa'adiya a ciki. Wannan ƙorama ta Alkausara ce. A sai da Halima tana shiga sai ta ji ruwan yana ƙamshin ambar.
Muski. A'a, a sai da Maryam, sai da Halimatu Sa'adiya sai ta ɗibi wannan ruwa ta sha. Tana sha, sai ta ci kuma ya fi zuma zaƙi. To bayan ta fito daga cikin wannan ƙorama, sai wannan bawan Allah ya ce, "Ya Halima, ina yi miki albishir, za ki raini wani abun raino mai albarka, ba a taɓa mai albarka irinsa ba, mai daraja ba a taɓa mai daraja irinsa ba, mai alfarma ba a taɓa mai alfarma irinsa ba, mai ni'ima ba a taɓa mai ni'ima irinsa ba, mai rahama ba a taɓa mai rahama irinsa ba. Ya Halimatu Sa'adiya, haƙiƙa Allah ya girmama ki, ya karrama ki da rainon wannan ɗa. Wannan ɗa an haife shi a Makka. Ya Halimatu, ki je ki nemi shayarwarsa." Sai da Halima tana tashi.